أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, na ji yau ne farkon rana da za mu soma karatu bayan hutu. Ya dace yau ranar Lahadi, watan Zulkida na da kwana 6, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1443. Ya dace da watan Jun na da kwana 5, shekarar haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2022. Na farko muna roƙon Allah, Allah ya muna katare kan abin da za mu so manga, har kuma ya nuna muna kuma sabon shekara lafiya. Sannan Allah ka yafe mana, sannan Allah ka yafe wa iyayenmu baki ɗaya. Sannan wannan masallaci Masjid Tayyibin, Allah ka yi mata albarka da ita da wanda yake suna kulawa da masallacin duka baki ɗaya. Allah ka biya bukatunsu, sannan Allah ka share musu hawaye duniya, sannan Allah ka share musu hawaye lahira. Jama'a, littafin da muke tare da shi shine Umdatul Ahkam, wanda Shaykh Abdul Gani Al-Maqdisi ya wallafa shi. Hadisai ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana mana bayanin abin da yake ya shafi rayuwarmu na yau da kullum a cikin addini. To ya dace yau za mu fara karatu akan babu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Babi ke ga da zai muna bayanin siffan sallan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake riƙe da littafi, babu sifati, ba cewa sifatu, babu mudaf, sifati mudaf ilai, sifatu mudaf, as-salati mudaf ilai. Wanga wurin maluman nahwu kenan. Sai kace babu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan haka babu ya zama mubtada kenan. Ina habar mubtada mahzuf. Babu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, hadha mahallu. Na kuma kaga dama kace babu ya zama shine habar mubtada mahzuf, taqdiruhu hadha babu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. يذكر المصنف في هذا الباب طرفا من الأحاديث الصحيحة في صفة الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Malamin da ya wallafa wannan littafi zai ambata a cikin wannan babi tarafan min al-ahadith, wani abu na hadisai ingantattu wanda zai muna bayanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Wa salatuhu hiya salatu tamatul kamila. Sallan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine sallah wanda yake cikakka, ba ta karɓar rabuwa. To shi ce maka tamatul kamila, cikakka sosai wanda yake ba da karɓar rabuwa. Duk wanda zai yi sallah shi ne ya yi sallah kaman yadda manzon Allah ke yi, amma ba daidai wa daidai yadda manzon Allah ke yi ba, sallallahu alaihi wasallam. To shi mana yake wa salatuhu hiya salatul kamila attama. Sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce sallah cikakka, allati la yatruku ilaiha an-naqsu aw al-khalal, wanda tawaya ba ta shiganta balle ma wani aibi. An-naqsu tawaya, al-khalal shine aibi.
Ba wani aibi da ke shiga cikin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke sallah. Mala ya ce wa huwa al-musharri sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ke shar'anta mana addini. Malama sun ce shari'ul a'la shine Allah, shari'ul adna shine Annabi Muhammadu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake ya faɗi kaman Allah ne ya faɗi. Idan manzon Allah in yayi magana a cikin addini, in akwai wani tawaya, ana aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya yi mai gyara. Saboda shi idan manzon Allah ya yi magana, in hadisi ya riga ya inganta, kamar yadda Allah ya yi magana ne sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce fa yajibu ittiba'uhu, ittiba'uhu yajibu, bin manzon Allah wajibi ne. Sa'annan wa taqdimu sunnatihi ala kulli qawl, sa'annan wajibi ne a gabatar da sunnan Annabi Muhammadu akan zancen kowa. So shi Imam Malik na da wani magana da yake cewa kullun yu'khadhu minhu wa yurad illa sahib hadha al-qabr. Yana masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ba da karatu, Imam Malik sai ce kowa yayi magana ana iya a karɓi, ana kuma iya a jefar da wannan magana, shi ne wanda ke cikin wannan kabari shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗi wa sahaban shi: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah a wayan da kun kaga nake sallah. فيجب علينا معرفة صلاته ومراعاتها. Wajibi ne mu san yadda manzon Allah ke yin sallah, sannan kuma da kulawa da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah. Wa nazarin ila anna af'alahu bayanun lil awamir al mujibati li fi'li salat. Ma'ana yake saboda ganin cewa lalle ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke muna bayanin abin da yake ya zama muna wajibi a cikin sallah. Abin da yake manzon Allah ke mun ka duba za mu gane ga wajibi ga abin da yake ba wajibi ba. Fa inna af'alahu fi salatihi tadullu ala alwujub, saboda ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallan shi yana karantar da mu wajibi ne, tana shiryar da mu wajibi ne. Wa man sarrafa anhu ila ghairihi, duk wanda yake ya juyar da abin da manzon Allah ke yi a cikin sallah ya ce ba wajibi ba ne, fa alaihi taqdimu dalil, to wajibi ne ya kawo mana dalilai. Jama'a, abin da ake nufi shine akwai abin da yake malumma sun lura a cikin sallan manzon Allah so gane wanga wajibi ne. Ma'ana aka ce wajibi bai taɓa barin shi ba, amma sunna yakan yi ba yi shi ba. Ana fahimta ko? So shi akwai wajibatus salat, sannan akwai sunatus salat, sannan akwai fada'ilus salat ko mustahabbatus salat. Wanga shimfiɗa kenan malam yayi mana. Al-hadithu tasi was-sab'un, hadisi na 97. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر في الصلاة سكت هنيئا قبل أن يقرأ، فقلت: يا رسول الله، بأمي أنت، بأبي أنت وأمي، أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة، ما تقول؟ قال: أقول: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Wanga hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito, Imam Malik ma wa Imam Muslim ma ya rawaito da sauran.
An karbo daga Abu Hurairata, Allah ya kara mai yadda. Abu Huraira, ka'idan karatunmu duk wani sahabin da yake mun riga mai bayanin shi ba za mu sake maimaitawa ba. Abu Huraira a taƙaice dai babban sahabi ne na Annabi Muhammad. Rayuwar Abu Huraira yana nuna maka fadala na Allah yana da yawa, ba zuwa da sauri ba samun albarkan abin. Bai musulunta da sauri ba, amma Allah ya ba shi abin da ya ba mafi yawancin sahabai ba. Ko mun so ko mu so ba, yadda Allah ke so kenan. To shi shine malamin ahli sunna ke cewa shine shaykhul muhaddisin. Duk wani malamin hadisi cikin sahabbai yana bayan Abu Huraira, tare da cewa shekara 3 kawai ya zanna da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ya bai kyauta saboda man shi kullum tana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ranar da Allah ya bashi iko ya zo gaban Annabi Muhammad ya ce, ya Rasulullahi, ban kwana, me yasa? Ya ce, imana kullum tana zagin kare. Shi manzo Allah ya ce mai, ai shiri annun Allah yake, shiriya annun Allah yake, Allah ya ga dama ya shirye ta. Abu Hurairah yake, na san haka nan ya Rasulullah, amma ina son yau ga kai mata addu'a Allah ya shirya da ita. Shi manzo Allah ya ce da Abu Hurairah, daga hannu ka ya daga hannun shi. Manzo Allah ya ce, Allah na roƙe ka shirye da kuma Abu Hurairah. Abu Hurairah ya je ya iske mai tana alwala kafin shi ya zo. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. An karɓo daga Abi Hurairah ta Allah ya kara mai yadda ya ce, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر في الصلاة. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا كسنتي أشكر رايويش إذا يكبر أشكن سلة، فرقا كبر أشكن سلة، سكت هنيئا، sai in ga yayi kawaici lokaci kankani. Mana yana karanta wani abu sannan ya fara karatu, ba ana nufin ya yi shirin kawai ba ne. Qabla an yaqra, gabanin ya yi karatu. Fa qultu, sai na ce, in ji Abu Huraira, sai na ce, ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, bi abi ay ufdika bi abi anta, inda ana dokan uba a fanshe ka, da na doki ubana na fanshe ka, wa ummi, inda ana dokan uwa a fanshe ka, da na doki uwana ma na fanshe ka. Wanga shi kawai ake da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jinjina mai kenan, yabon shi kenan, nuna mai so da ƙauna kenan da sahabai ke yi. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, da ana dokan uwa da uba a fanshi wani, da na doki uwana da ubana na fanshe ka kawai ya Rasulullah. Lokacin da ya faɗa haka nan, sai manzo Allah ya kawo hankali shi ba Abu Huraira, sai ya ce, ara'aytu sukutaka bayna at-takbir wal qira'a, ya Rasulullah, ina ganin kawaicinka tsakanin kabbaran farko da karatu kafin ka karanta Fatiha, ina ganin kana kawaici, ma taqul, me kake fadewa? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqulu, ga abin da nake fadewa, Allahumma, ya Allah, asalin shi ya Allah ne, an ka shafe ya, an ka kawo mimun ne zai matsayin ya. Ya Allah, ya Allah ne asalin shi, ya ka ce Allahumma, ya Allah, ba'id baini wa baina khataayaya, ka nisata tsakanina da tsakanin kurakuraina, kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib, kamar yadda ka nisa ta tsakanin maftar rana da mafadar rana. Ka duba nisan da ke tsakanin maftar rana da mafadar rana, duba awaisan da ke tsakaninsu. An rana in ya fari, wani lokaci ke zuwa in ya fito, wani lokaci yake zuwa ya fari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wannan addu'a nake yi. Sa'annan Allahumma, ya Allah, Naqqini min khataayaya, ka sarkake ni gabarin kurakuraina, ka tsabtace ni gabarin kurakuraina, kama yunaqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake sarkake farin tufa gabarin dauda. Allahumma, ya Allah, igsilni, ka wanke ni, ka yi min wanka, min khataayaya, daga barin kurakuraina, bil ma'i, amma da ruwa, wasalji, da kankara, wal bardi, da ruwan sanyi. Wai ga duka kalmomi ɗaya ne, amma manzo Allah ya jera su ne don ya nuna maka akwai salo na addu'a. Sa'annan kuma addu'ar da manzon Allah ke yin ga ba yana yi don shi kan shi ba ne, manzon Allah na yi ne don ya karantar da mu shi, saboda inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Laifinka in ma kayi, laifinka in ma kayi, na yafe maka. Wanda gobe za ka yi in ma ka yi, na yafe maka. To akwai laifin shi ne manzo Allah na yin wanga addu'o'i ne don ya karantar da mu, kamar yadda yake yana karantar da mu addu'o'in da za mu yi saboda kada mu shiga wutan jahannama. Ya ce mu ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrib. Ina roƙo ka Allah ka kare ni ga barin abin da zan yi in shiga laifi, sannan Allah ka kare ni kuma ga barin bashin mutane, saboda bashi na bar a daure mutum a cikin kabari. To wanga duka manzon Allah na yi ne don ya karantar da al'ummai shi. To shi wanga addu'a, addu'a ke da buɗe sallah, kamar da malam zai faɗi muna. Malam ya ce garibul hadis, ma'ana ababen da ke dan wuya a cikin hadisin, malam zai muna bayani shi. Hunaiha, qala fil qamus al-hinhu bil kasr, asalin shi kenan al-hinhu shine al-waqt. Balarabe ce baka al-hinhu, balarabe yau ba, balarabe jiya ko na shekaran jiya, don larabanci ko da shekara 100 yana sakewa har ya zo ya samu ya tabbata. Duk wa'ansu kalmomi masu wahala duka yanzu ba amfani da su. To shi yanzu ba karanta Makamatul Hariri, makama shi da tambaye su baba lokacin da ake karanta makama, amma yanzu ba karanta Makamatul Hariri. Ana fahimta ko? Saboda kalmomin suna nan dunkule dunkule haka. Kai yanzu haka ma sharhu sagir ko sharhu kabir ma na Imam Malik ba karanta shi mafi yawanci, shi dai a ɗauki karatun da yake ciki wanda muke ce mai askari. Mafi yawanci ba a karanta, sau shi ne karatun ya sauka kasan nan. Ana fahimta ko? Aiwa, saboda lokacin su nan kalmomin suna da nauyi nauyi sosai. To shi idan aka ce alhinu shine alwaqt. Wa fil hadith, amma cikin hadisi ya ce hunayha, ma'ana hunayha tasgir ne, an kawo shi ƙarami ne, kamar a ce rajulun da rujai, namiji da namiji, ma'ana namiji ƙarami, ko a kitabun da me kutayyib. Ana fahimta ko? Aiwa. So shi kalmar nan hunna, wa hiya bi dammil ha wa fathil nun wa tashdid al ya. Asalin shi kenan hunayyatu, asalin shi kenan bi ma'ana qalilun min az-zaman, shine dan zamani kankani. Wa asluha hanwa ay shay'un yasir. Malam zai kawo mana asalin kalmar. Asalin kalmar hanwa shine abu mai abu ƙarami ko abu kankani. Wa yurwa hunaiha, shi ya zo cikin hadisin nan bi ibdali ya'iha, hunaiha, an sake yayin nan ya zamo ha. Qultu al-murad huna an yaskuta saktatan latifatan.
An yaskuta saktatan latifa, shine mutum ya yi shiru amma shiru kadan. Ko da ka tambaye shi magana ne, wani mai kake, shi ya yi shiru. Kana ce abin da ka tambaye ni nan gashi nan, dan shirun da yin nan ana ce mai hunaiha. Jama'a na fahimta? Wanga asalin larabanci kenan. Kana mana ya ce athalj kankara, wal bard sannan da ruwan sanyi, bitahrik mana suna da wasu da bisa albar, bawon nan na wasu bisa albar, sannan sawun na bayan mai na wasu bisa athalj ko shi ne mana yake habbul. In baka san albar da asal ba, shi ke habbul gaba, shi ne kankara wanda ke fitowa sama gane shi wani lokaci yana kaiwa kasa ma yana nan gulle-gulle haka. Ana fahimta ko? Aiwa. Akwai ababen da ke fitowa kan fuskan namiji hakan ga pimples ko ne shi su ce mai habbu shabab. Ana fahimta ko? Duk wani gulle-gulle suna ce mai habbu, ma wani ce mai habbul gama. Eh, aiwa. Amma ba cewa kaga baka ce na mata ko shi ake habbul nisa ba ka ta fahimta ba. Larabanci ne, Allah sa mu dace. Mala ce ara'aytu sukuta bidan mita ara'aytu ko ra'aytu, wal muradu bis sukut diddul jahl la diddal kalam. Abinda ake nufi da kawaici nan ga shine rashin bayyanawa, amma ba wai manzon Allah bai magana wannan lokaci ba ne. To shi in yayi kabbara yana dan addu'a a cikin zuciyar shi. Ana fahimta ko? Aiwa. Wa yadullu alaihi ibara ma taqul. Ma ya ce abin da yasa mun ka ce maka yin shaurin manzon Allah nan ba wai bai magana ba ne, shine maganan da Abu Hurairah ya ce ya Rasulullah bai kake faɗi wato ashe ya nuna cewa yana faɗin wani abu ba ya yi ba ne, ba ya yi shirin ba ne. Sannan malam ya ce addanas bi fatih dal, addanas wan nun, addana shine alwasu Dauda, alwasu shine Dauda, addanas shine Dauda. In baka san ma'anar addanas ba shine me? Alwasu. In baka san ma'anar alwasu ba shine me? Addanas. Kalmatani mutaradifatani, kalmomi ne guda biyu duka suna dokan ma'anan juna. Sannan malam yake bi abi anta wa ummi, alba'u muta'alliqatun bi mahzuf. Da yake bi abi, ba wannan yana rataye da wani kalman da yake an ka shafe shi. Ya za ka kaddara shi? Ga yadda malam ya karanta, ya kaddara shi, ai anta mufdiyu bi abi wa ummi, kanka abin fansa ne da uwana da ubana. Jama'a yana fahimta ko? Mana shi an kaddara shi. In baka kawo wannan ba, duk wani kalmar da yake za ka kawo ya yi daidai da shi kana iya ka kawo, tunda ya larabanci ya ishe ka. Haka malum ma ke faɗi wa kullum na faɗa wurin tafsiri na cewa jumlan da yana da alaka da wani abin da yake an shafe, qaddir ma tasha ma dama tunasibul aya, kana kaddara abin da ga dama matukan ya dace da wannan aya. Wannan shine kaya na maluman nahawu. To bayan wannan ma'anar ijmali ne za mu karanta shi ko ba yana da fama da shi, za mu kuma cikin ahkamul hadis, hukunce hukuncen da muke samu cikin wanga hadisi. Na farko, istihbabu du'a'il istifta'i fi salat, an so addu'an buɗe sallah. Jama'a, an so, ba wajibi ba. Aka ko wanda bai yi ba yana da sallah, amma na dan shi ne. Na biyu, anna makanahu ba'da takbiratul ihram wa qabla qira'atil fatiha fi rak'ati al-ula min kulli salat. Inda ake addu'an buɗe sallah.
Kuwa shine bayan kabbaran harma, kabbaran da za a yi farko kuma gabanin a karanta Fatiha, kuma raka'an farko na kowane sallah. Sallan asuba raka'an farko in kai Allahu akbar za ka yi dai shirun kadan, sa'annan ka karanta Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was-salji wal bard. Inda ake yin shi kenan raka'an farko. Sa'annan na biyu ma da yake amfani da muke samu a cikin wannan hadisi, an yusirra bihi walau kanat as-salatu jahriyya. Mutum zai ɓoye shi, zai karanta shi a sirce, ko da ma sallan magriba ne ko sallan lisha ko sallan asuba, mana ko da sallan da yake ana bayyana karatu ne, to ya kamata ka ɓoye shi yadda ake yi kenan. Sannan na uku, Allah ya tala fihi du'a, kada kuma a sabaita addu'an buɗe sallah. Kai Allahu akbar a ga kuma malam na sai dai ana addu'an ko malam kuma ya mace sallar da ake yi ne. Ana fahimta ko? Ana yin guntun addu'a, duk addu'o'i suna da yawa kamar da malam zai kawo. Ana yin guntu ne sai a ci gaba da sallah. Wala siyama fil jama'at lis-salawat al-maktuba, malaki balle ma a cikin sallar jama'a, sallar da yake wajibi a kanmu shine sallar asuba har zuwa sallar lisha. Duk wani sallar da za ka ba mutane, in za ka karanta addu'ar buɗe sallah kana yin shi guntu ne, ba ka yin shi dogo. Sannan na biyar, malam ya ce hirsu sahaba radiyallahu anhu ala tatabbu'i ahwal rasul sallallahu alaihi wasallam fi harakatihi wa sakanatihi. Yani kwadan sahabai, Allah ya kara musu yadda, suna da kwadai akan bibiyan halulluka na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin motsin shi cikin bautan Allah da cikin kuma kawaicin shi a cikin bautan Allah. Me yasa nan manzon Allah ya motsa? Me yasa nan manzon Allah ba ji ya motsa ba? Duka shi sun tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe mu ba wani annabin da yake an san tarihin shi daga farkon rayuwar shi har ƙarshen rayuwar shi, har abin da ke faruwa cikin ɗakin shi da iyalan shi. Wallahi shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam komai shi an sani. Sa'annan na shida, annahu yanbaghi fi mawatin du'a. Mawatin du'a wanda yake sun karanta mawani min as-sarf, ke ka ce mawatin ala wazn mafa'il, in ya zama mudaf, sannan akwai mudaf ilai, ba wannan aiki bai yi sai a mai wasalin kasa. Mun karanta ga almajan da muke karatu da su, ba kuma da asalin shi fi mawatina ne, amma tun da akwai mudaf ilai bayan shi, sai ka ce me fi mawatin du'a. Annahu yanbaghi fi mawatin du'a an yulihha al-insan wa yukthira fi talabi shay walau bi tariqi taraduf al-alfaz. Malam ya ce yana kamata a inda ake buƙatar a yi addu'a an yulihha al-insan, mutum ya nace, mana ya masa, ya maimaita. Ana fahimta ko shi naci ya ko kan masa da abu. Wa yuksira fi talabi shay, kuma ya yawaita neman abu, walau bi tariqi taraduf al-alfaz, ko da ta hanyar kalmomin duka suna dokan ma'anan juna. Ba ga kalmomin duka suna dokan ma'anan juna ba. Malam ya ce fa inna hadhihi ad-da'awat, wa in ga addu'o'i taduru kulluha ala mahwi dhunub wal ibada anha, dukkan su makoman su tana kewayo ne akan a share da mutum zunubai shi kuma ya nisa daga barin zunubai. Wa ma'anil ma'i was salji wal bardi mutaqariba. Ma'ana yake wai ka koma cikin hankalinka za ka cewa ma'anar ruwa da kankara ta da ruwan sanyi ba za ka duka ma'anar su kamar suna kusa da juna ne. Ana fahimta ko? Da ruwa da Bainal mashriqi wal maghrib. Sa'annan wa minha, na biyu kuma malam ya ce daga cikin su akwai wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana min al-mushrikeen. Duka addu'a ne na me? Na buɗe sallah. Sa'annan akwai wanda yake almajirai mun fi sanin shi dewa. Na uku shi ne subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wanga duka addu'o'i ne na me? Na buɗe sallah. Wa kulluha ja'iza li'annaha warida. Mala ya ce dukkan ga wanda kai duka yayi, saboda duka ya zo wurin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Mala ya ce walakin Imam Ahmad ikhtara al-akhir minha. Amma Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ce duka ya tabbata, amma dai ya fi son na ƙarshen nan shine subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Imam Ahmad ya ce ya fi son wannan. Me yasa? Mu je likaunihi muhtawiyan ala tamjidillah. Yace wai saboda waɗannan kalmomin nan nashi ya tattara yi wa Allah kirari wa ta'zimi, sannan da ya girmama Allah. Ana fahimta ko? Ai ka san ka'ida, in aka ce ka zuga Allah, ka yabi Allah, da an faɗi maka haka da ka sauka kana tunani me za ka yi, to sauƙi da shekara da Fatiha. A cikin Alkur'ani gaba ɗaya ba su wanda yake ya yabi Allah ya kai Fatiha. A cikin hadisai gaba ɗaya ba samu hadisan da yake ya zuga Allah ya yabi Allah kan so Fatiha. Amma ka san baki da an ce Fatiha sai ga alhamdu kuma shi ke ba ta mana bukatun wannan. Ana fahimta ko? Kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah da kai na cewa hamidani abdi, bawana ya yabe ni. Ar-rahman ar-rahim, ya ce asna alayya abdi, bawana ya yi min kirari. Maliki yawmiddin, sai ce majjidani abdi, bawana ya mutunta ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah ya ce hadha wa'dun baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Tunda da ya ce bi bauta kowa shi ne, to wanga alkawari ne tsakanina da shi. Yanzu duk abin da ya roƙi ni ma na bai ke ba karanci koyi ba, shekaru ki shirya ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Shi Allah ya ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala. Wanda ne na ba wana duk abin da ya roƙi na bai shi na ya kare. So shi na aka ce maka ka zuga Allah shi karanta Fatiha. Ana fahimta ko? Ko an ce maka cikin dare kafin ka roƙi Allah ka sarki Allah, ba Fatiha ne za ka karanta. Kai ji ana karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shi ma yabon Allah ne, amma suna bayan Fatiha. Allah sa mu dace. Malam ya ce Imam Ahmad bin Hanbal ya zaɓi wannan saboda wannan kalmar nan ya tattara yabon Allah da girma Allah wa wahdaniyati da kadaitan Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ba wani shi kai. Kaga ya nuna wahdaniyatullah ko? Sannan ya ce wa qala Umar bin Khattab yajharu bihi li yu'allimahu an-nas. Sayyidina Umar ya kasance addu'o'in ga yayi Allahu Akbar ina bayyanawa ne kowa na ji, saboda wanda ba su sani ba su san yadda ake yin shi. Jama'a ana lura da ababen ko? Saboda shi salo na karantarwa daban ne. To shi yana da kyau Wani lokaci yaran fasali ka tara su, za a gwada musu yadda ake sallah. In ka yi kabbara, ka karanta addu'a, sannan karanta Fatiha, ka karanta sura, ko da sallah azafar ne. An kai rukuyi kana tasbihi, kowa na ji. An ka taso kana yi, suna ji, har a kare bi har a kare sallah. Sannan kuma in an kare sallah kuma ana yin tasbihin da ake yi, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Wannan dai shi wannan ana iya ma a bar ko cikin sallah farilla ne, shi a bar yaro guda yana yi ana amsawa, saboda kafin yaro ya san ciwon kanshi, wanga duka yana tare da shi. Jama'a, duk wani abin da yake kowa ne ya karatu fa, duk wani abin da yake ka fara koyo a cikin yarantakanka ya tabbata. Ko da ka yi karatu ka kai inda ka kai, ka ga wanda yake ka saba da shi cikin bakin kan da shi kake yi. Yanzu na da atayya daban-daban, amma ban taɓa yin shi ba. An ka riga ka yi, ka riga ka zanna no wanda malamin ke fa Allah kana maka cikin bakin kan da shi da kai shi ke zuwa. Ana fahimta ko? Wanda ke nuna maka cewa malamin ka ko ka shi kaso ya raka samun lada. Allah sa mu dace. Wa yanbaghi lil musalli, mala ya ce ya kamata ga mai sallah Allah ya kasra da'iman ala wahidin minha, bal yaquluha kulluha. Malin ya ce yana kamata ga wanda yake zai yi sallah kada ya takaita kowane lokaci akan addu'a guda, in dai ka iya biyu uku, bal yaquluha kulluha. A ya kamata yana ringa farin duka, yau ya faɗi wan, gobe ya karanta wan, jibi ya karanta wannan, tanawu li yasula lahu kamal al-iqtida, saboda ya samu cikakken koyi da Annabi Muhammad. Saboda manzon Allah na yin wan, yana yin wan, yana yin wan. To ana son kai ma ka ringa yin wan, kana yin wan, saboda ka samu cikakken koyi da mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ihya'u jami'i sunnati fiha, sannan kuma da rayar da dukkan sunnan da yake ya zo a cikin wa'annan addu'o'i duka baki ɗaya. Wa yaj'alu al-kisaru li salati al-jama'a wa tiwa li salati al-layl. Addu'o'i suna da yawa, ba wanga ba ne, akwai saura da yawa. Malam ya ce wayanda yake sun zamo gajejjeru, to shi a yi shi cikin sallar da yake za ka ba mutane, sallar azafar da la'asar da magariba da lisha. Wanda ka iya kuma dogo, in za ka yi shi to ka yi cikin sallar dare, kai kawai kai tsakaninka da Allah ka shi ka yi. Ana fahimta ko? Sannan amfani na farko kenan. Asaniya, amfani na biyu, min al-ma'lum أن الماء الساخن أغلب في إزالة الأوساخ والإنكار مما هو مذكور في الدعاء المعثور. Malam ya ce, wai abin da yake dai hankali ya sani, ruwa wanda yake mai dan dimi-dimi shine ruwa da yake bai yi zafi sosai ba kuma bai yi sanyi ba. Ya ce abin da aka sani cikin hankali, irin wannan ruwa ya fi kai matuƙa wurin kusar da dauda. Ruwan zafi da ruwan sanyi, wani ke wanke dauda? Ruwan zafi. Kuna fahimta nan ko? Ya ce wanga abin da hankali ya sani kenan, kuma shi ne abin da yake al'inqa, wanda ke tsaftace abu, mimma huwa mazkuru, fiye da abin da ya zo cikin hadisin da. To me yasa manzon Allah ya yi amfani da wannan kalmomi, bai yi amfani da wannan ba? Shi ma da yake fa kaifa adala anhu ila salji wal bard? Me yasa manzon Allah ya karkata ya bar ruwa mai dimi-dimi, ruwa mai zafi ya bar shi, ya kawo ruwa mai sanyi da kankara? Ma annal maqsuda talab al-inka'i wa tanzif, tare da cewa abin da ake buƙata shine a tsaftace abu, sannan kuma a wanke shi yayi kyau. Me yasa manzo Allah ya kana? Shi ce wal jawab, jawabi malamin da ke da wannan usulubi cikin tafsirin shi shine Imamu Zamakhshari. In ya kawo hadisi, ya kawo ayar nan, sai in ya kawo ayar sai ce fa in kulta kultu, in hankalinka ya baka ya ce kamar ce Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu, da ya kamata a ce wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatala, saboda fahimtar ka na larabanci kada ganin kamar tun da wanga mufrad ne, wanga mufrad ne ya zama musanna, sun zama guda, ya kamata a ce iktatala. Shi Allah ya ce iktatalu, tun baka zo shi ce to in ka ce kaza to ga jawabin ka. Ana fahimta ko? Da ka ce kaza to ga jawabin ka. Sai ce fa in kulta kultu, in ka ce ni ma na ce, to shi ke da wannan. Sai ce maka ai a ta'ifan nan da kan shi jama'a ne, ba mufrad ba. So shi Allah ya ce iktatalu, inda ta'ifa mutum guda ne da Allah ya ce iktatala, to shi ba kuskure cikin alƙur'ani. Shi ne ke larabcin ka ne bai ishe ka ba. Ubangijin alƙur'ani, Allah karfa mana asiri. To shi ne ma ce in ka tambaya me yasa manzon Allah bai yi amfani da ruwan zafi ba, shi ce jawabi: قد حصل من العلماء تلمسات كثيرة في طلب المناسبة. Yace wai ya yawaita wurin maluma talamusat, yani neman dalili ya tabbatar maluma ne, kowa na son ya kawo me yasa manzon Allah fi haka nan. Shi ya ce wa ahsanuha, maganganun maluma ya yawa, amma mafi kyawun magana ma zakarahu Ibn al-Qayyim al-Jawzi, shine abin da Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya faɗi a cikin Zadul Ma'ad. Shi Imam Ibn Qayyim an Shaykh al-Islam, shi kuma maganan ma da ya faɗi ma shi ma ya karɓo malamin cewa Shaykhul Islam wa kenan, Imam Ibn Taymiyyah. Shi Imam Ibn Qayyim al-Jawzi yana cikin almajiran Imam Ibn Taymiyyah wanda yake kusan ya yi wuya ya saba da malamin shi ne cikin masail kadan. Duk wani abin da aka tambaye shi, shi da ya ce in bai sani ba, shi ce to ina nan dai aka tambaye malami na kashi ma abin da ya faɗi. Ana fahimta ko? To shi da aka tambaye an rubuta abu a sha, shi ne shirin kwaro. Malam ka yi shiru, ya ce to malami na ne Imam Ibn Taymiyyah ya ce ba komai. Ya da ma ayan da yake yana rubutawa in abu na damun mutum aka rubuta aka ba shi ke shi ya gane. Kuna fahimta ko? To an kace sunna ne, ka fi wani son sunna ne. Yadda rayuwa yake kenan, an ba ka yi abu sai kace ba ke, amma kawai kore abin sun san alhalin maluma sun me sun yi magana a kai. Allah sa mu dace. Me Imam Ibn Taymiyyah ya faɗi? Imam Ibn Taymiyyah ya ba da jawabi kan wanga, ya ce lamma kana lizunubi harara, da yake zunubin mutum asalin shi zafi ne, to ba kawo zafi kuma kara da mai yawa ku fahimce, ba kawo zafi a kara da zafi. So shi yake na saba an takuna al-madatu al-mudhilatu hadhihi al-barida. To ya dace abin da zai iya guzar da wannan abin shine ruwa mai sanyi, saboda zunubi zafi ne, ya kamata a kawo abu mai sanyi ya iya shi. Ana fahimta ko? Aiwa, ba mun ce muku lokacin da Allah ya halicci, hadisin Anas bin Malik ban mance ba, lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa, fatta da tarihu tana nan tana girgiza, ta kai tabbata a wuri ɗaya, har mala'iku na so, sai Allah ya halicci tuddai sai ya kama ƙasa, wani jibala autada, shi shi ƙasa ya samu gindin zama. Shi mala'iku suka ce ya Allah, da shi cikin halittar ka akwai wanda yake ya fi dutse kuwa? Don ba don dutse ba a yanzu komai ya riƙe. Shi Allah ya ce ƙwarai kuwa akwai abin da yake ya fi dutse. Me ya ce? Ƙarfe. Komai ya yi dutse yake, an kawo ƙarfe ya gaba da shi. Shi dai ba abin da yake ya kai ƙarfe kenan ko? Allah ya ce akwai shi. Menene? Ya ce wuta. Ko ya ƙarfe yake, wuta ya nan shi. Shi dai ba abin da yake ya kai wuta ko? Ya ce akwai shi. Mai ruwa, ruwa ya kai. Shi dai babu abin da yake ya kai ruwa ko? Allah ya ce akwai abin da yake ya kai iska, ina iya juya wanda ya ga dama, ko ba ka wani?
Akwai abin da yake ya kai iska kuwa? Sai Allah ce yanzu ko ka yi tambaya. Ba abin da yake ya kai iska she zuciyar mutumin da yake ya san girma na ni Allah. Shi ke nan ka san girma na ya Allah. Allah ka samu kare duniya lafiya. Malam yake Imam Ibn Taymiyyah abin da ya faɗi kenan, lamma kana lidhunubi hararatu, da yake zunubi yana da zafi, nasaba an takuna al-madatu al-mudhilatu hadhihi al-barida, ya dace abin da zai iya guzar da wanga cuta shine wanga abu mai sanyi, da tutfiya hadhihi al-harara, domin ta gutar da wanga zafi, mana ta kashe wanga zafi, wa zaka talahu, sannan da wanga talahu shine abin da ke hababbaka a cikin zuciyar mutum na zafi. Tabbat yada abi lahabi wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla nara talahub kenan, sayasla nara, zai shiga wuta mabociyar hababbaka ko shi kenan. So shi ba abin da yake zai iya maganin wannan sai dai ruwan sanyi. Nan ga muka kare wanga hadisi na 69 ko 79, yana karantar da mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da addu'o'in da yake yana yi. To wai ga addu'o'in da muka karanta ga duka yana cikin Qur'ani ne? Ba ta cikin Alqur'ani. Ina za mu same shi? Cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ka ce ba ka aiki da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce mu da kai ba mu yin rayu ke, ba mu iya. Ba mu hana ka ba, ringa yin faman ka, mu je kuma muna yin damu. In aka je kiyama mun gani ya za ka ne, wa ke kan gaskiya, sannan kuma wa ke kan kuskure. Jama'a, na jin da yake yau zan fara karatun da mu saya nan ga, saboda hadisi na biyu kuma ka soma sai muka ƙarshen shi kuma ya iya ɗauki wani lokaci mai yawa. Yau ne mun soma karatu, albarkan da ke ciki Allah ka sada mu da shi, Allah ka ba mu lafiya, sannan Allah ka ba mu zama lafiya. Wannan unguwa Allah ka yi mata albarka, sannan wannan masallaci Allah mu roƙe ka Allah ka yi mata albarka, sannan duk wani su karatutukan da yake ana yi cikin duka Allah ka sa muna yi ne tsakanin mu da Allah. Allah ka mana tukuishi da gidan aljanna. Iyaye da kakanni kuma Allah ka yafe musu. Allah waɗanda ke suke cikin ni'ima daga cikin su Allah ka kara musu, wanda yake kuma suna cikin kishin wannan kuma Allah ka janye azaba a barin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.